Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu yi magana akan ciwon depression, wato ciwon damuwa kenan da Hausa. Ciwon depression na daga cikin cututtukan da suka fi kowanne yawa daga cikin matsalolin ƙwaƙwalwa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi ƙiyasin cewar akwai aƙalla kaso 5% na al'ummar duniya suna fama da wannan ciwo na depression. Depression ciwo ne da kan janyo ɗan adam ya tsinci kansa a cikin matsananciyar damuwa a mafi yawan awoyinsa na yini kullum na tsawon aƙalla sati 2. Wato abin da ake nufi a nan shine, idan wani abu ya faru da kai na rashin jin daɗi na rayuwa na yau da kullum, sai ka ji ranka ya ɓaci, wannan ba depression ba ne ba. In fact, wannan yana nuna cewa ƙwaƙwalwanka tana aiki lafiya lau, abu na ɓacin rai ya zo ranka ya ɓaci. Amma zai zama depression idan abu ya taso maka, kowane irin abu ne ya ɓata maka rai, ka kasance a cikin damuwa kullum kuma na tsawon aƙalla sati 2. To daga wannan lokacin za a fara suspecting to ka fara shiga yanayin da ake kira da suna depression, tare da ragowar alamomi da kan biyo baya. Alamomin depression sun haɗa da shi ɓacin ran kanshi. Abu na biyu, abin da ake cewa anhedonia, wato mutum ya kasa samun farin ciki a cikin kowane irin al'amari. Duk wani abu da da idan an yi maka yana faranta maka rai, ya zamanto yanzu baya iya faranta maka rai. Abu na gaba shine matsalar bacci. Kamar yadda muka sani, mafiya yawan mutane idan ransu ya ɓaci suna kasa yin barci. So masu depression mafiya yawan su su ma suna kasa yin barci kwata-kwata a rayuwarsu, wato abin da ake kira da suna a likitance insomnia. Amma akwai waɗanda su kuma a rayuwa idan ransu ya ɓaci, su kuma baccin nasu ne ma yake yin yawa. Bana mantawa, akwai wacce idan ranta ya ɓaci za ka ga kwata-kwata ba ta iya fitowa ne waje ta yi mu'amala da mutane. Da an ga wance ta ƙi fitowa da safe, ta kwanta tana ta bacci, to an san da wahala idan ba ranta ne ya ɓaci ba. To haka su ma masu depression, akwai waɗanda in suna cikin depression ɗin baccin su ne yake yin yawa, wato abin da a likitance ake kira da suna hypersomnia. Sai matsalan cin abinci shi ma, wato eating problems, shi ma mafiya yawan masu depression ba sa iya cin abinci, wanda yakan janyo musu abin da ake cewa weight loss, wato rama. Amma daga cikin su akwai waɗanda su kuma cin abincin ne yake yin yawa, wato mutum ya riƙa cin abinci babu ƙaƙƙautawa, bai san ya ƙoshi ba a lokacin da ransa ya ɓaci. Sannan akwai abu na gaba, irin rashin ƙarfin jiki da kuma saurin gajiya, duk yana cikin alamomin depression bayan ɓacin ran kanshi. Sannan sai irin su physical issues kamar irin su ciwon kai, ciwon gaɓɓai, wani ma har da ciwon ciki, duk wannan na daga cikin wasu daga cikin alamomi na depression. Sai kuma ire-iren depression. Depression ta rabu kala-kala. Na farko akwai abin da ake cewa da major depressive disorder, wanda take babba a cikin su. Alamomin da muka faɗa a baya suna yin tsanani ga wanda yake da wannan larura ta major depressive disorder. Wato alamomin dukkansu da muka faɗa suna faruwa da shi kuma da tsanani sosai. Sai na biyu kuma akwai wacce ake cewa da suna persistent depressive disorder, wanda shi kuma alamomin suna zama moderate, ɗan tsaka-tsaki ko kuma ‘yan kaɗan haka, alamomin da muka faɗa. Sai kuma na uku akwai abin da ake kira da disruptive mood dysregulation disorder, wanda shi kuma yara ne sukan faru da shi, mafi yawa yara 'yan shekara 10 zuwa sama. To shi yaro idan ya samu depression, ko kuma in ce a normal rayuwa ma, idan ran yaro ya ɓaci yana da bambanci da alamomin ɓacin rai na babba. Shi babba zai ji ɓacin rai sosai, za a gani a zahiri. Shi kuma yaro idan ransa ya ɓaci, a mafi yawan lokaci abin da ake cewa irritability yake samu, wato saurin hassala. Ɗan ƙaninsa da ya masa abu a ga ya make shi, ko kuma idan wanda yake gaba da shi ne, idan aka masa abu ba zai iya ɗaukar mataki ba, sai ya ta kuka, ya ta kuka. Sannan da zarar wani kuma ƙaninsa ya ɗan yi masa abu, sai kuma ya huce akan ƙanin nasa, wato abin da ake cewa transfer of aggression. So haka shi alama yake nunawa ga yara, ba kamar a manya ba. Sai kuma abu na gaba da ake kira da premenstrual dysphoric disorder. Shi wannan yana faruwa ne ga mata lokacin da za su yi al'ada, kafin su yi al'ada. Akwai mata da yawa da idan za su yi al'ada sukan samu alamomin depression da yawansu. Waɗansu duk wata sai sun sami irin wannan alamomin, wasu kuma lokaci-lokaci a cikin rayuwarsu, a duk lokacin da za su sami al'ada. Bayan shi kuma akwai abin da ake kira da suna prenatal depression, wanda su kuma lokacin da mata suke da ciki. Yana da kyau al'umma su fahimci irin waɗannan abubuwan. Akwai macen da duk sanda take da ciki za ka ga tana da saurin ɓacin rai, ranta a ɓace, abubuwa kaɗan za ka mata ga ta hassala da sauransu. So idan mutum ya fahimci irin waɗannan abubuwan, sai ya ga cewar me ya kamata ya yi ya taimake ta. Bayan shi kuma akwai abin da ake cewa postnatal ko kuma postpartum depression, shine wanda mata sukan samu bayan sun haihu. Shi ma ciwo ne mai matuƙar tsanani wanda yakan faru bayan haihuwa, suna samun depression sosai. So waɗanne mutane depression yake kamawa? Depression yana iya kama kowa da kowa, maza da mata, yara da manya, amma ya fi yawa ga mata, da mata da kuma waɗanda aka haife su a mata. Wannan wani zai kasa fahimtar me nake nufi. So abin da nake nufi shine, idan ka shiga ƙasashen da aka ci gaba, za ka iya ganin garjejen ƙato lafiyayye da da ƙwanjinsa da komai, amma idan ka bi tarihi sai ka ji cewar ainihi a mace aka haife shi, daga baya je aka canza shi aka mayar da shi namiji, wanda wannan very common abu ne yanzu a duniya. Abin da ake cewa, wanda yake da sha'awar ya ga yadda ake yin abun, zai iya duba abin da ake kira da suna transgender surgery. Idan ka shiga Google ka rubuta transgender surgery, za su kawo maka videos na yadda ake yi, ka ga yadda ake mai da mace ta dawo namiji da yadda ake mai da namiji ya koma mace. So ko da mutum an masa irin wannan transgender surgery din, idan ainihin sa a mace aka haife shi, to yana ɗaya daga cikin mutanen da sukan saurin samun depression. So wannan incidence kenan. Sai kuma causes, me yake janyo depression? Kamar yadda muka yi ta faɗa a baya, mental illnesses gaba ɗayansu ba su da exact cause guda ɗaya, sai dai abubuwa da yawa sukan iya janyo wa mutum mental illnesses. So depression ma tana daga ciki. Abu na farko da kan janyo depression, akwai abin da kira da brain chemistry, wato abnormalities na waɗansu daga cikin sinadarai na cikin kwakwalwar ɗan adam, wato neurotransmitters, musamman irin su serotonin, dopamine, epinephrine da norepinephrine. Idan suka zamanto sun yi ba su adadin su bai yi daidai da yadda aka saba gani a jikin ɗan adam ba, sukan iya janyo depression. Bayan wannan kuma, abu na gaba, kamar yadda muka sani, genetics, wato gado. A mafi yawan lokaci waɗanda suke da depression za a ga yakan yi yawo a cikin family, kamar yadda muka ta faɗa a baya. Sai abu na gaba, irin su stressful life event, abubuwa da kan faru ga mutum marasa daɗi sukan iya janyo masa ya samu depression, kamar irin su talauci misali, kamar karayar tattalin arziki, kamar tsananin bashi, kamar wulaƙanci a wurin aiki da sauran abubuwa dai da muka saba gani sukan iya janyo mutum ɓacin rai. So suna iya janyo depression. So depression ciwo ne da yake buƙatar a bashi kulawa da ta dace a lokacin da aka ga alamominsa, domin rashin ɗaukar matakin da suka dace suna iya janyo mutum ya fara tunanin kashe kanshi ko ma ya kashe kan nashi. Akwai mutane da yawa da zaka ji an ce ai mutum ya je Third Mainland Bridge ya yi tsalle ya faɗa ciki. So mafi yawan su zaka ga cewar depression ne, da wanda zaka ji ya rataye kanshi, da wanda zai caka wa kanshi wuƙa, duk masu depression suna saurin yin irin waɗannan abubuwan. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da ake cewa depression. Sai a bidiyo na gaba inda za mu yi magana akan wata mental illness.